Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Nusaiba 'yar amana na marubuciya Momin Minal, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Mom kuwa cikin tashin hankali ta ce, "Ki yi shirin ki Fina, wallahi Abdul Jabbar bai isa ba, muddin nono na ya sha bai isa ya sake ki ba, in kuma ya ƙi tabbas sai ya biya ni nono na da ya sha." Cikin kuka Fina ta ce, "Ki bar shi kawai Mom, ni na haƙura da Abdul Jabbar. Duk da na san sonsa shine zai zamo ajalina, amma ba yanda na iya tunda baya buƙata ta a rayuwarsa. Na haƙura, zan karɓi ƙaddarata, zan yi nisa da ku Mom, sai wata rana." Rungume Fina Mom ta yi cikin ɓacin rai ta ce, "A'a Fina, ban yarda ba. Tabbas in kin bar Abdul Jabbar lalle kuwa sai dai ya mutu ba mata, domin kuwa ni Murjanatu ba zan taɓa karɓar wata mace daban ba a matsayin sirikata. Ke ce Fina, ke ce zaɓina, ke ce na ga kin dace da ɗana Abdul Jabbar. Shi yasa na masa sha'awar aurenki, domin kuwa ke ɗin mace ce ta nuna wa sa'a. Shi ne shi ɗan zamani zai faɗa min ƙasa a ido. To wallahi ya yi kaɗan, saboda haka ki zauna ba inda za ki, aurenki kuwa kamar ya mayar da shi ne." Cikin kuka Fina ta ce, "Amma Mom, yanzu fa igiya ɗaya ta rage tsakanina da Abdul Jabbar. Ina tsoron ranar da zai tsinka ɗayar igiyar." "A'a Fina, ƙarya ne wallahi, zan gindaya masa sharuɗa ƙarfafa a kanki. My Fina, saboda haka ki kwantar da hankalinki. Muddin ina raye ke ce kawai surukata." Rungume Mom Fina ta yi cikin farin ciki ta ce, "Tabbas na yi dacen uwar miji. Lalle da ana samun iyayen miji irin ku tabbas da matsalolin aure sun ƙare. Kuma tabbas Mom, yadda kika riƙe ni amana ni ma zan so ki so na amana har ƙarshen rayuwata." ‘Yar amana kuwa sosai suka mayar da hankalinsu akan karatunsu ita da Ikram, inda Mus'ab shi ma ya dage akan shi fa da gaske yake yana son Ikram. Don kuwa ya je ya faɗa wa dad ɗinsa, shine dad ɗinsa ya ce to ya ji zai faɗa wa iyayenta a san da maganar zuwa yarinyar ta gama karatunta. Ko da dad ɗinsu Mus'ab ya samu Daddy da maganar, sai Daddy ya ce shi kenan, dama shi idan ta gama secondary aurar da ita zai yi. Mom kuwa sosai take fushi da Daddy domin gani take yi shi ya saka Abdul Jabbar ya saki Fina. Don haka ta je ta samu Daddy. Ta tsaya a kan Daddy yana hira shi da Anty Amarya a falo ɗinsa. Cikin masifa Mom ta ce, "Wallahi Alhaji ka ji kunya da har ka iya zuga ɗanka ya saki matarsa. Saboda haka idan kana baƙin cikin mahaifinta ya fi ka kuɗi, to wallahi bara ka ji, surukata ba ta saku ba. Don dolen shi in yana so in ci gaba da zama a matsayin uwarsa ya dawo da matarsa ɗakinta. In kuma ba haka ba to wallahi ya neme ni ya nemi wata uwar ba ni ba tunda ya fi ƙarfina. Shi a dole ya girma. Dan munafurci har wata ƙasar ya tafi ba tare da sanina ba, saboda haka ya sani ni Murjanatu na yafe shi." Haba Hajiya, wai ke wata irin wawuyar uwa ce da bata san abin da ya dace da ɗanta ba a rayuwar shi? Anty Amarya ta ce cikin masifa, sannan ta ci gaba da cewa, "To wallahi bara ki ji. In akan waccan marar mutuncin surukar taki kike nema ki yi wa ɗanki baki, za ki dawo kina da na sani marar amfani. To ki rubuta ki ajiye, ni Rahama na faɗa miki sai ta ci amanar ki saboda irin soyayyar da kike nuna mata. Soyayyar ma ba ta da amfani wallahi tunda har kin fi son ta da ɗan da kika haifa." Tas tas Mom ta sauke wa Anty Amarya tagwayen maruka zafafa. Sannan cikin wuci ta ce, "Ke har kin isa ki bani shawara? Wace ce ke? Banza 'yar baƙin ciki." Tas tas kafin Mom ta ƙarasa Daddy ya sauke mata maruka biyu lafiyayyu. Dafe kuncin ta Mom tai tana zubar da hawaye, ta dubi Daddy ta ce, "Yanzu Alhaji ni ka mara saboda na mari wannan makirar matar taka?" "Yes," Daddy ya ce, sannan ya ci gaba da cewa, "Ai ita makirar gaskiya take faɗa miki. Amma da yake daƙiƙiya ce mai ƙwaƙwalwar kifi ke kika kasa fahimta, saboda haka ko me za ki yi ki je ki ke kika sani, saboda kin ga Allah ya baki ɗa mai biyayya shine kike abin da kike so." Jan hannun Anty Amarya Daddy ya suka bar ɗakin, suka bar Mom a tsaye dafe da kunci. Shi ko Daddy.
Bai saki Anty Amarya ba har sai da ya kai ta sashinta, sannan ya rarrashe ta da kalamai masu daɗi. Kuma ya ce wa Anty Amarya duk abin da Mom za ta yi ita da Fina kar ta kuma sa bakinta, ba ruwanta, ta bi su da ido kawai. Haka kuwa rayuwa ta ci gaba da tafiya, Anty Amarya ba ruwanta da sabgar su Mom, harkokin gabanta kawai take yi. ‘Yar amana kuwa sosai ta mai da hankali a karatunta. Ita da Ikram ba kama hannun yaro, sannan Anty Amarya sai sake wayar da ita take yi, don kuwa ‘yar amana har ta manta da rayuwar ƙauye. Bayan shekara 3, rayuwa kenan, abubuwa da yawa sun faru, an yi samu an yi rashi, sai dai mu ce Allah ya sa mu dace. A yanzu ‘yar amana da Ikram suna SS2 inda suka zama cikakkun ‘yan mata. Ba ma ‘yar amana tana cikin shekara 18 kenan, amma kamar ‘yar shekara 25, domin kuwa ta zama wata cikakkiyar budurwa mai class da ilimin zamani da na addini. Wanda ma magana da ƙyar take iya yi saboda jan aji, ga kyawunta da dirinta. Komai ya ƙara bayyana, ko mace sai ta sara da kyawun ‘yar amana balle maza. Domin kuwa ‘yar amana ba ta ma fita saboda yadda ‘yan maza suke rububin santa. Sai dai duk wanda ya zo in Daddy ya faɗa masa wata magana to bai dawowa. Amma Jalaluddin ya nace sosai akan Nusaiba, inda bai haƙura ba har sai da ya tusa mata sonsa. Sosai ‘yar amana take son Jalaluddin, duk da shi ɗin sai a hankali domin kuwa yana shaye-shaye, amma Nusaiba ta ce ta ji ta gani, domin kuwa ya kamata ta so shi saboda ƙarancin ta so shi saboda karamcinsa a gare ta, don haka sosai suke soyayya ba kama hannun yaro, inda duk abin da ake yi Daddy bai sani ba. Daga Anty Amarya sai Ikram kawai suka sani. Italy. A Italy kuwa shi ko Abdul Jabbar tuni ya tara dukiya mai uban yawa wanda yake ta aiko wa Daddy aikin alkhairi da shi. A yanzun kam Abdul Jabbar ya zama wani big man da shi wanda yake juya naira son ran shi. Kyawunsa ya ƙara fitowa sosai, ya yi jazir da shi, har wani ɗan saje ya ajiye a fuskarsa wanda yake ta ruɗar 'yan mata, domin kuwa da dama 'yan mata sun sha kawo masa tallar kansu, amma shi ko kula su bai yi, domin kuwa a yanzun ya cire 'ya mace a ransa. Azumi kawai yake yi duk sati, don haka sha'awa ta ragar masa sosai, sai dai abin da ba a rasa ba. A yanzun kam ya yi yaƙi da zuciyarsa, ya bar tunanin 'yar amana. Sai dai zuwa zuwa aikinsa ya sa a gabansa. Domin kuwa Mom baya kiranta, Fina kuwa tuni ya maida ta don dolensu, domin kuwa Daddy ya masa magana duk abin da Mom ta faɗa ya sanar masa. Ikram kuwa ita da Mus'ab soyayya suke yi sosai, domin kuwa jira ake Ikram ta gama karatunta a sha biki, inda Mom take ta jiji da kai saboda ‘yarta za ta auri ɗan gidan Alhaji Usman Dala. Don a ganinta shi kenan ta haye surukarta, ‘yar masu kuɗi, kuma ‘yarta ma za ta auri ɗan masu kuɗi. Inda take yi wa Anty Amarya habaici iri-iri, wai wasu ma duk kyawun ya tafi a banza tunda an rasa mashinshini. Ita ko Anty Amarya ko kallonta ba ta yi. A yanzun Anty Amarya haihuwarta ɗaya da Daddy, inda ta haifi ‘yarta Yasmin. ‘Yar amana na ji da yarinyar kamar me. Yasmin shekarunta 2 kuma ita ce kawai mace a cikin yaran Anty Amarya. Don haka suke ji da ita. Inda yaran Anty Amarya yanzu duk sun zama 'yan samari. Ikram ce da 'yar amana suke dawowa daga Islamiyya. Ikram ta kalli 'yar amana ta ce, "Nusaiba, kin ga da kin fitar da miji ai sai a sha bikin mu tare." Murmushi 'yar amana ta sannan ta ce, "Miji kuma na nawa? Ai ni Jalaluddin shine zaɓina. Amma dai Nusaiba, kin san Jalaluddin yana shaye-shaye ko? Tunda mun sha kama shi yana shan taba. Ni wallahi ban san me kika gani ba a jikin Jalaluddin har kika mato akan shi haka. Dan Allah ki sanja shawara." Ikram kenan, ba za ki gane ba ne. Shi fa so ba ruwansa da kuɗi ko asali ko kuma kyau. Kin ga kuma aibin Jalaluddin shaye-shaye ne kawai, kuma daga zarar mun yi aure zan nitsar da shi. A'a Nusaiba, ba ki dace da Jalaluddin ba a gaskiya. Ina yi wa yayana Abdul Jabbar kamu. Yayanki Abdul Jabbar? Ai ni ban san shi ba. Mijin Anty Fina ne baki sani ba Nusaiba? Wanda har amanar ki ya bani ya ce in kula da ke tamkar kaina. Ikram kenan. Ina ga har yanzu da sauranki.
Jalaluddin shi nake so, shi ne rayuwata, domin kuwa ni shi ne ya min a cikin maza. Cikin mamaki Ikram ta ce, lallai Nusaiba gaskiya ki sake tunani domin kuwa sam ba ku dace da Jalaluddin ba. Ikram kenan haka kika gani. Amma ni kam Jalaluddin shi ne zaɓina, shi nake so domin kuwa a son sa na yi nisa ba na jin kira. Lallai Nusaiba Allah ya ganar da ke. Amma da za ki yarda da tayin da na miki da kin dace wallahi, don kuwa yayana mutum ne nagartacce. ‘Yar amana ta yi tsaki ta wuce ta tafi ta bar Ikram. Haka dai rayuwa ta ci gaba da tafiya, soyayya na ta ƙara nisa tsakanin Jalaluddin da ‘yar amana. Inda Jalaluddin yake ta ƙara ingiza soyayyarsa a zuciyar ‘yar amana. Yau ma kamar kullum, ‘yar amana ce da Jalaluddin suke hira a cikin lambun gidan, inda suke zaune a kan wasu kujeru masu kyau. Iskar gurin ne yake ratsa su yana sanyaya su, yana sanya su cikin shauƙin so. Jalaluddin ya kalli ‘yar amana ya ce, Nusaiba, ina tsoron ranar da za a raba mu. Tashi ‘yar amana ta ta dafe ƙirji ta ce, a'a Jalaluddin, kar ka sa zuciyata ta tarwatse domin kuwa zuciyata za ta iya fashewa idan kana min irin wannan maganar. Shi ma tashi ya yi, Jalaluddin ya fuskance ta ya tsare ta da idanuwansa masu rikitar da ita. Sannan ya ce, tabbas Nusaiba ina ji a jikina za a raba mu. Sai dai ina tsoron zuwan domin kuwa ba zan iya jurewa ba, ba zan iya jure rashin ki ba my love. A'a Jalaluddin ba zan bari ba, tabbas ba zan bari a raba mu ba. To wa ma zai raba mu da kake irin wannan zancen? Ni ai na sani Habibati ba za a ban ki ba domin ni talaka ne, ku kuwa abban ku mai dukiya ne. Kuka ‘yar amana ta sa ta bar gurin a guje ta yi ɓangaren Anty Amarya tana kuka. Ɗakinta ta shiga ta kifa a kan gado tana kuka, ita ko Anty Amarya da ke zaune a falo tana sawa Yasmin kaya. Sakin baki ta bi ɗakin ‘yar amana da kallo. Tana mamakin to me yasa Nusaiba kuka haka? Kama hannun Yasmin ta shiga ɗakin ‘yar amana, tsayawa Anty Amarya ta a jikin gadon da Nusaiba ke kai. Cikin sanyin murya Anty Amarya ta ce, Nusaiba, lafiya me aka yi miki kika shigo kina kuka haka? ‘Yar amana kuwa ci gaba da kukanta ta yi, bata kula Anty Amarya ba. Zama Anty Amarya ta yi a bakin gadon sannan ta ce, magana fa nake miki Nusaiba. Cikin kuka ‘yar amana ta ɗago ta duba Anty Amarya ta ce, Anty, wai za a raba mu da Jalaluddin? Ban gane ba Nusaiba, za a raba ku kamar yaya, waye zai raba ku? Anty shi ne da kansa ya ce min shi yana ji a jikinsa za a raba mu. Ni kam anty idan ba yaya Jalaluddin ba, ba zan iya rayuwa ba. ‘Yar amana ta ƙarasa zancen tana shashsheƙar kuka. A'a Nusaiba ki kwantar da hankalinki. Ba zan bari hakan ta faru ba, tabbas ba zan bari ba. Domin kuwa na san kuna son junanku. Kuma ke alheri ce a rayuwar Jalaluddin, saboda haka ki share hawayenki kin ji Nusaiba. Murmushi ‘yar amana ta ce, shi kenan anty, na gode sosai. Ina matuƙar alfahari da ke da kuma baffana domin ku ɗin na musamman ne a rayuwata. Italy. A Italy kuwa, Abdul kwana biyun nan ya kasa gane kansa domin yana buƙatar mace a kusa da shi. Duk da azumin da yake yi, kiran Dr. Musa ya a waya ya sanar da shi komai. Nan Dr. Musa ya hau shi da faɗa yana cewa, haba Abdul, ka sani fa kai mutum ne mai lafiya, ta yaya kake tunanin za ka iya rayuwa? Hakan kuwa ba zai yiwu ba. Matuƙar kai cikakken namiji ne mai lafiya, saboda haka ya kamata ka dawo gida ka rungumi matarka. Rintsa ido Abdul ya yi sannan ya ce, ni na yi wa kaina alƙawarin ba zan kuma kusantar Fina ba, don ni na cire ta ma a babin rayuwata. A'a abokina, kar ka ce haka. Ka sani fa har yanzu Fina tana nan a matsayin matarka. Saboda haka me kake nufi ne? Tabbas kana cutar da ita tsawon shekaru nawa yanzu baka tare da ita. Please Abdul, ka yi tunani. Wallahi in ban da matarka tana son ka tabbas da yanzu ta fara biye-biye. Don kuwa sam yawancin matan ba su da haƙuri, saboda haka ka dawo gida Abdul. Me kake nema wanda baka samu ba iye? Dr. Musa kenan, ba za ka gane ba ne.
Ni fa na haƙura da Fina domin kuwa ba ta da amfani a gare ni. Ba wani so da take min, da tana so na da ba ta ki haɗa jini da ni ba. To na ji Abdul Jabbar, tun da haka ne ka ƙara aure. Ras ras gaban Abdul Jabbar ya faɗi tunowa ya da ‘'yar amana matarsa. Nan ya yi wa Dr. Musa sallama ya katse wayar ya faɗa tunanin ‘'yar amana. Inda a zuciyarsa yake cewa ashe fa ina da wata mata daban. Wata zuciyar kuma ta ce mar to me za ka yi da wannan kucakar bagidajiyar yarinyar wanda har abada ba za ta taɓa wayewa ba? Ai kawai ka haƙura ka nemi wata ya fi maka. Tsayawa yana tuno kamannin Nusaiba nan kyawunta da yarintarta da surorin jikinta suka masa ƙawanya a kai. Ya ji ya kamu da son yarinyar da kuma muguwar sha'awarta. Tabbas Daddy ya yi min gata da bai bari na saki yarinyar nan ba, da yanzu ya zan yi? Balle yanzu na san ta ƙara girma za ta iya da ni. Abdul Jabbar ya faɗa yana shafa kansa, nan kuwa ya sa a ransa tabbas Najeriya zai tafi kwanan nan domin ya samu ya kawar da matsalar da ke damunsa. Yau kan mom ɗin Fina ce ta zo da kanta inda take ta tijara akan sai ta tafi da Fina. Ita kuwa Fina fir ta ƙi binta ta ce ba inda za ta. Mom ce ta kalli mom ɗin Fina ta ce haba Hajiya, tunda ta ƙi ki bar ta, don Allah ta yi zamanta a ɗakin mijinta. Cikin masifa mom ɗin Fina ta ce i kya ce haka tunda ba ‘yarki ba ce. To wallahi na gaji da sa ido. ‘Yata ɗaya tal tana zaman rashin miji, shi gantalallen ɗan naki yana can yana shashancinsa. Shi ne za ki ce ni ma na bar ‘yata ta zama shashasha irinsa. To kin yi ƙarya, saboda haka Fina maza ɗebo kayanki mu tafi. Ni fa mom ki yi haƙuri domin ba inda za ni. Ko da zan shekara 1000 ina nan ina jiran mijina. Salati mom ɗin Fina ta ce oh, oh ni ‘yasu, wannan wane irin so ne haka? Ko dai asiri suka yi miki? To wallahi in ma asirin suka yi miki sai na yi maganin abun. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.